A cikin bayi akwai wanda Allah yake so, akwai wanda Allah baya so. So akwai wasu sifofi da ɗabi'u da idan mutum yana da su, to ya nuna Allah yana son shi. To shine mala ya fara mana da ayar Qur'ani. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuna son Allah, to fattabi'uni, to ku bi ni ni manzon Allah. Idan kuka bi ni ni manzon Allah, yuhibbukumullahu, to Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Kaga daga cikin alamar da yake nuna Allah yana son ka shine a ga kana bin sunnar Manzon Allah sau da kafa, a ga baka wasa da umarnin manzon Allah. Duk wani abu na sunnar annabi kana ƙoƙari kaga ka ɗabbaka shi, wanda yake nuna cewa Allah yana son ka. Me zai faru idan Allah ya so ka? To Allah ya ce to wa yaghfir lakum, to gafara ka samu, duk zunubai Allah ya gafarta maka, domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai. To kaga yanzu ma'auni na farko da za a gane Allah yana son mutum, to shine a wayi gari yana ɗabbaka sunnar Manzon Allah. Duk hadisi da ya zo da aka ce sunna ce ta annabi, to sai kaga yana gaba gaba ya ga ya ɗabbaka wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ya zo cikin hadisi wanda Abi Huraira ya rawaito da ruwayar Imam al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce man adali waliyan, duk wanda yayi fito na fito da waliyina, faqad azantuhu bil harb, na mishi izini ya fito mai yaki. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawana ba zai kusance ni da wani abu ba, ahabba ilayya, wanda ya fi soyuwa gare ni ni Ubangiji, mimma aftaratuhu alaihi, fiye da abin da nace farilla ne yake yi. Babu abin da Allah yake so na aiki irin farilla, irin abin da ya ce wajibi ne. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawana ba zai gushe ba bayan yayi nafila kuma bayan yayi farilla ya zo ya dinga kusanta na da yin nafilfili, hatta uhibbahu, har sai an kai matakin da zan ji ina son sa. Fa idza ahabbtuhu, in na so shi, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, zan zama jinsa da yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, kuma zan waye gari in zama idaniyar da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, sannan zan zama hannunsa da yake kama abubuwa da su, wa rijlahu allati yamshi biha, sannan zan zama kafafuwansa da yake taku da shi. Idan an kai wannan mataki, to za a wayi gari wa in sa'alani a'taituhu, duk addu'an da yayi na roƙo gare ni na amsa masa. Wala in ista'adhani, in ya nemi tsari na, la u'idhannahu, to zan tsare shi kaman yadda ya buƙata. So kaga kenan bayan tabbaka sunnar Manzon Allah, alama da zai nuna Allah yana son ka shine a gaba ka wasa da sallar jami'i farilla. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku shine a wayi gari baka wasa da nafilfili da ake yi. Bari mu haɗe hadisin sai mu jawabi. Hadisin Abi Huraira kuma wanda ruwayar Muslim ne, inda ya ce inna Allah ta'ala idza ahabba abdan, cikin wani lamari na Allah idan yana son bawa to baya barinsa a ransa kawai. Da'a Jibrila, sai Allah ya kira mala'ika Jibrilu. Faƙala, sai ya ce Jibrilu, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu fa yahibbuhu Jibrilu. Sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, ni ina son wani, kai ma ka so shi. Ina son wani, sai Allah ya ambaci sunanka, wani ka gan shi? Eh, to ina son shi. Jibrilu, kai ma ka so shi. Shi ma Jibrilu sai ya je yana son ka. In hakan ta faru, summa yunadi fis sama'i, Sai Allah ya yi, sai mala'ika Jibrilu ya yi kira zuwa ga sama, ya ta kira duk mala'ikun da suke cikin sama. Fa yaqulu, sai ya ce, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu. Sai ya ce Allah fa yana son wani, ya ku taron mala'iku kuma ku so shi. Sai su jiji suna son ka. Fa yuhibbuhu Ahlus sama'i, sai dukkan mala'iku da suke sama su ji suna son ka. Thumma yuda'u lahu alqubulu fil ard. Thumma yuda'u lahu alqubulu fil ard. Daga nan sai a jeho soyayyar duniya. Ana jeho soyayyar duniya, malam sai ka ji an wayi gari kowa yana son shi. Ana jeho soyayyar duniya sai ka ji kowa yana son shi. Kai kanka kana son shi, amma kai baka san meye dalilin soyayyar ba. Sai ka je ka duba, duk mumunai suna da masoya, duk inda suka je ana son su. Za ka iya ganin mutum baka taɓa ganin shi ba tun da kake, amma idan ka ga sifa ta addini tare da shi sai ka ji kana son shi saboda mumuni ne. Nan mumuni ba mai son mumuni sai mumuni dan uwansa. To ka ji masoyan Allah ko? Ka ji inda Allah yake yi da matsayin masoyansa a lahira. Wa idza abgada abdan, idan Allah ya tsani mutum, Allah ya kiyaye. Idan Allah ya tsani mutum, to Allah baya barin tsanan kawai tsakaninsa. Da'a Jibrila, sai Allah ya kira Jibrilu. Fa yaqulu, sai ya ce wa mala'ika Jibrilu, inni abgadu fulanan fa abghiduhu. Ina tsanuwa ne, ku kai ma mala'ika Jibrilu ka tsane shi. Fa yabghiduhu Jibril, sai Jibril ya ji baya son sa. Thumma yunadi fi ahli sama, sannan Jibrilu sai kururuwa yayi kira zuwa sama, annallaha yubghidu fulanan, sai ce wa mala'iku Allah ya tsanuwa ne, fa abghiduhu, kuma ku tsane shi. Thumma tudau lahu baghdha fil ard, daga nan sai a jeho kiyayyen a doron ƙasa, sai ka ji kowa baya son shi, sai ka kowa baya ƙaunar shi, duk inda ya je kowa baya kaunarsa. Wannan kiyayyar da Allah ya masa da mala'iku ta shafi har bayin Allah. Ko kuma a wayi gari ana son shi dai, amma abin hannun shi ko yake so, amma shi dai ba abin so ba ne. Yana zama haka. So mu koma hadisin tun daga farko sai mu lissafa su ko? Tunda babban bukatanmu duk abin da muke yi na ibada a wajen Allah da duk abubuwan da muke na alheri, muna neman abu guda biyu ne a wajen Allah. Abu na farko shine Allah ya so mu, abu na biyu Allah ya yarda da mu. Yanzu akwai bambanci tsakanin Allah yana son ka da ya yarda da kai. Idan Allah ya so ka, to shine mataki na farko. Allah ya yarda da kai, to shine mataki na ƙarshe. Yana yiwuwa Allah ya so ka kuma daga baya ya fasa soyayya. Shine ran da ka sauka daga kan ka'idar da yake so, to wancan soyayyar da yake maka sai ta juya ta zama kiyayya. Amma babu mutumin da Allah ya yarda da shi kuma Allah ya dawo ya ce baya son shi. Duk mutumin da Allah ya kai shi babin Ridwan, ya kai matsayin Allah ya yarda da shi, to har ya mutu ba zai canza ba. Shine mutum ya karbu kenan. Yasa za a ga wannan yana daga cikin yaban da Allah yake wa sahabbai. Shine zaka je Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu'an. Allah ya ce na yadda da su, su ma sun yadda da ni. Yasa ko mu'amala kake da mutum, akwai bambanci tsakanin mutumin da kake son sa da mutumin da ka yarda da shi. Wanda kake son sa ba kowa ba ne kake iya faɗa wa sirrinka a cikin wayan da kake so, amma wanda ka yarda da shi kana iya gaya mai sirrinka. Kun ga bambancin kenan ko? Wane ka yarda da shi, da haka kana iya barin mashi ma duk dukiyarka ma a hannunsa, da duk wani amana kana iya ɗauka ka bashi saboda ka yarda da shi. Amma ba dukkan wanda kake so ba ne kuma kake ɗaukan abu ka bashi shi saboda ka yarda da shi. Da haka ba dukkan wanda kake so ba ne amintaccen ka, amma duk amintaccen ka kuma kana son shi. Kun gane bambancin? To shi ma Allah haka yake da bayinsa, matsayinsu a wajen Ubangiji hawa-hawa ne. Daga matakin farko Allah zai ji yana son ka, in ka ci gaba To sai Allah ya ce to na yarda da kai. Shine an kai babin yarda, to shikenan ba za ka taɓa canzawa ba har abada. Bana kai ka zama na Allah. To shi yasa wasu abubuwa ne mutum zai gane in Allah yana son sa. To shine aka ambaci abu na farko kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Duk mutumin da Allah yake so sai kaga cewa yana bin sunnar Manzon Allah. Domin Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ko shakka babu idan kuna son Allah to fattabi'uni, ni manzon Allah ku bi ni. Duk mutumin da yake kiyaye sunnar Manzon Allah, baya wasa da duk sunnonin da annabi ya sunnanta, to wannan alama ne da yake nuna Allah yana son sa. Domin kuwa Allah ya ce yuhibbukumullah, Allah yana son ku idan kun so sunnar annabi kun yi aiki da ita. Abu na biyu da yake nuna Allah yana son ka shine wannan hadisin na Abu Huraira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ambata yake cewa babu abin da Allah yake so ga bawa fiye da abin da Allah ya ce wajibi ne. Haka duk lokacin da kaga kana kiyaye sallan farilla tun daga sallar asuba kana kiyaye su akan lokacin su cikin jami'i, haka azahar, haka la'asar, haka magariba, haka isha, ba ka ƙauna kaga ka rasa su daga jami'i, kuma samun jam'in ya fi rashin samun jam'in yawa. To wannan yana nuna Allah yana son ka. Domin kuwa shine ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Mataki na uku kenan. Mataki na uku shine za a ga duk mutumin da Allah yake so baya wasa da nafila. Shine zaka samu da zalan yayi sallah to yakan buƙaci ya ƙara wani nafila. Mutumin da Allah yake so shi kaɗai ke wannan. Domin ko gashi ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta mi uhibbahu. Bawana ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfili har sai na ji ina son sa. Kenan daga ran da aka waye gari nafila baya baka wahala, to Allah ya kai gaya wajen nuna soyayya gare ka. Kuma musamman a waye gari nafilfilin da suke da matuƙar muhimmanci, yana da wahala ka ga mumini yana wasa da shafa'i da wuturi, yana da wahala. Domin kuwa hadisi ne manzon Allah ya ce babu mai kiyaye wuturi in ba mumini ba. Kaga kenan duk mutumin da Allah ya taimake shi idan yayi sallar isha'i yana iya samun dama yayi shafa'i yayi wuturi, wannan kai mushi alama ta cewa masoyin Allah ne, Allah yana son shi ne. Haka nan duk mutumin da ka same shi a cikin nafilfili baya wasa da raka'atul fajiri, shine da zaran an kiran sallar farko yake tashi, ba wai yana kokuwa da sallar asuba ba. Dan ka san akwai masu kokuwa da sallar asuba, da ƙyar yake saba raka'a ɗaya, ba da su ake ba. Ana maganan mutumin da yake tashi da wuri har ma ya iya yin raka'atul fajiri, sa'annan ya gama azkar ɗinsa, sannan ya zo masallaci cikin natsuwa, ya taho ya sallaci sallar asuba cikin jami'i, har ma Allah ya taimake shi ya samu sahun gaba. Wannan ko shakka babu, kar ma kai kokonto, wannan masoyin Allah ne. Domin wanda Allah baya so baya bashi wannan dama. To kaga yanzu wannan shine mataki na nawa? Mataki na uku. Mataki na huɗu shine zaka wayi gari bayan wancan matakin zaka ga mutum ne da Allah ya sa mishi soyayyar mutane. Kafin ka irga makiyin shi guda ɗaya, ka irga masoyan shi guda 10. Babu wani mai samun wannan in ba mumuni ba. Kuma ba kuɗi yake bayarwa ba, ba abin da yake bayarwa na kuɗi, kawai mutane ne kawai suka ji suna son shi, mutane ne suke girmama shi, mutane ne suke mutunta shi, ba don yana ba su kuɗi ba, sai don ƙimar shi da darajar shi a wajen Allah yasa har Allah ya sanya girma da mutunci a idon mutane. To duk mutumin da ka gani da wannan sifa, to kar ka yi wasa da shi. Shine manzon Allah ya ce wanda ya kula da wannan sifa, idan kai fito na fito da shi ko ka cuce shi, ba za ka taɓa karewa lafiya ba. Shine ya ce man adali waliyan, ma'ana yana nufin me wannan sifa ya zama waliyin Allah. Haka zama waliyin Allah ba wani al'amari ne da ake gayya ba, al'amarin da yake da alaƙa tsakaninka da Ubangiji. To idan mutum ya samu wa'innan abubuwa, to akwai abin da zai biyo baya na sakamako. Shine sai manzo Allah ya ce duk roƙon da zai wa Allah, Allah ya karɓa. Duk abin da yake nema na tsari, to Allah ya tsare shi.
Yasa akwai wasu sufofi guda tara da duk mutumin da ya sifanta da shi, na farko alama ne da yake nuna Allah yana son shi. Banda wayannan sifa, duk mutumin da ya sifanta da wannan sifa guda tara, to kar ka ma yi shakka game da soyayyar da Allah yake masa. Kuma da wahala ya mutu cikin talauci ko ya mutu cikin fatara, ya mutu a wulakance, yana da wahala. Sifa ta farko shine taqwallah. Duk mutumin da kaga yana tsoron Allah, yadda yake a zahiri, duk ibadar da kaga yana yi a zahiri, to haka in ya kadaita da Allah yana yi. Abinda kake gani yana kiyayewa a zahiri, haka in ya kadaita da Allah yana kiyayewa. Haka in ba zai iya cin amana a fili ba, haka in ya kadaita da Allah ba zai ci amana ba. Duk wanda ka gan shi da wannan sifar, Allah yana son shi, kuma da wahala ya mutu da talauci. Abu na biyu, duk wanda ka gan shi da biyayyen iyaye, baya wasa da haƙƙin iyayensa, yana kai komo ya ga ya kula da haƙƙin da Allah ya ɗaura game da iyayensa, to da wahala ya mutu a wulaƙance, kuma ba zai mutu da talauci ba. Abu na uku shine duk wanda kaga yana ƙiyamun laili. Duk mutumin da yake ƙiyamun laili baya mutuwa da talauci, kuma ba zai wulaƙanta ba a rayuwa. Za ka same shi cikin rufin asiri da taimako na Allah na har abada. Abu na huɗu shine mutumin da yake kai komo wajen taimakon al'umma. Manzon Allah ya ce as-sa'i alal armarati wal miskin, annabi ya ce kal mujahidi fi sabilillah. Duk wanda ka gan shi yana kai komo, ya faɗi ya tashi wajen taimakon marayu ko wajen taimakon miskinai, annabi ya ce ai ladan shi ma da matsayinsa kamar mai jihadi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. Abu na biyar shine as-sadaqa. Duk mutumin da kaga yana yawan sadaka, da an ce fi sabilillah zai ɗauka ya bayar, ana buƙata ko ba a buƙata, an tambaya ko ba a tambaya ba, zaka ga ya cire ya bayar, ko mun kankantansa, shi ɗabi'arsa ne ma. To wannan yana da wahala ka gan shi ya wulaƙanta ko kuma ya mutu da talauci. Abu na shida shine duk mutumin da kaga Allah ya taimake shi yana yawan addu'a, yana yawan roƙon Allah, ko me ya taso mishi sai ya roƙi Allah. To duk mutumin da yake da yawan addu'a ba zai mutu da talauci ba, kuma ba zai mutu a wulakance ba, zai zama mutum ne mafi daraja cikin mutane, saboda yawan addu'a yana kawo yawan arziki. Abu na bakwai shine duk mutum mai tawakkali, shine karatunmu da satin da ya wuce. Duk mutum mai tawakkali baya rasa yadda zai yi a rayuwa. Wai a ce ga rayuwa ta juya masa ya rasa yadda zai, yana da wahala. Malam, sai kaga kamar zai wulaƙanta, sai ga Allah ya kai mai mafita ta inda baya tsammani. Yasa Allah ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wanda ya tawakkali ga Allah, Allah ya ishe shi. Mutum na takwas shine duk mutumin da Allah ya taimake shi yake yawan salati ga manzon Allah. Malam, ba za ka taɓa ganin talaucinsa ko wulakantarsa ba. Yawan salati ga manzon Allah arziki ne, ba ma ka yi sai in Allah ya zaɓe ka. Yanzu za ka iya samu akwai wanda rabon da yawa annabi salati ya manta, sai dai in an ambaci sunan manzon Allah, amma dai ya masa salati ta musamman. To malam, mutanen da Allah ya taimake su wajen yawaita salati, zai wahala ka gansu a wulakance. Wala duk sanda za a gansu, za a gansu cikin rufin asiri ne. Na ƙarshe shine na tara, shine yawai istighfari. Duk wanda Allah ya taimake shi yana yawaita istighfari, to ai da kaga ka fara yawan istighfari, to nasara ya zo. Da zaran kaga ka fara yawan salatin manzo Allah, to Allah bai maka ilhamansa ba sai dan yana so ya maka wata nasara, yana so ya maka wata budi. Wa'innan sifofi guda tara, sai ka je ka yi lissafi kana da su ko baka da su. To in baka da su, ka je na baka assignment, ka yawaita, kuma za ka ga rayuwarka ta canza da ikon Allah.